Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku su ne grated liver rice da kuma beetroot salad. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi grated liver rice: ana buƙatar shinkafa, hanta, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai, karas, peas da kuma koren tattasai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi beetroot salad: ana buƙatar lettuce, tsokar kaza, beetroot, albasa, tumatir, cucumber, karas, parsley, mai, sinadarin ɗanɗano da kuma kantu. Ita wannan grated liver rice ɗin nan, yanayin in aka gama haɗa ta, ana iya cin ta a matsayin abinci guda ɗaya mai zaman kanshi, ko kuma ita ma ana iya cewa bar a mata ɗan wani miya ko sauce haka?
Eh, ya danganta da wanda ya dafa me yake so. In yana buƙatar sauce zai yi, in kuma yana so ya ci haka zai tafi tun daga salad.
Eh, kamar kin ga yadda ake iya cin su jollof rice, fried rice kenan su ma.
Yauwa, eh ƙwarai ƙwarai.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku da shi na wannan lokaci. Kuma don gabatar muku da shirin, baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Munira Umar, wato Emras Kitchen. Malama Munira, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, kamar dai yadda muka faɗa, za mu yi muku beetroot salad, sannan kuma za mu yi grated liver rice. Yanzu dai abin da za mu fara yi ita ce wannan shinkafa wadda za a sa mata, me ma grated da Hausa? Wanda aka gurza ko gurzajjiyar hanta kenan.
Aka gurje da abun goge kuɓewa haka.
Tabbas.
Yauwa.
To dai masu kallon mu, dai ga dai duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su kansa ita shinkafar, ga su veggies, ga kuma ita kanta hanta ɗin. Ni kin san a haka hanta sai ta mun kama da irin dark chocolate ɗin nan. An gugurza ta ɗin nan.
Tunda an riga an dafa ta shi ya sa ta yi haka.
Gaskiya haka ne.
Eh.
To yanzu Malama Munira, da me za a fara haɗa ita wannan shinkafar?
To, za mu kunna gas ɗinmu sai mu zuba mai a ciki.
Ok. To ga man baki,
To,
ga spoon nan kusa da ke. Bismillah.
Ya ɗan zube. Ina tissue?
Me zan baki?
Tissue.
Ok. Ya ɗan zube ko?
Ya ɗan zube kaɗan. So, za mu zuba man gyaɗanmu. To, sai mu ɗauko wannan in ya yi zafi,
Kayan ƙamshi kenan?
kayan ƙamshi.
Eh.
Idan man mu ya yi zafi za mu zuba. So, wannan da citta ne da tafarnuwa.
Tafarnuwa. Eh.
Yauwa.
Idan baka da ɗanyu za ka iya amfani da na gari?
Eh, za ka iya.
Kuma yanda aka fara sa su daga farko shi ma haka za a sa garin kenan?
Eh, shi ma haka.
Masha Allah.
Za mu yi using time ba daɗewa. To, sai mu idan ya ɗan soyu ya releasing flavors ɗinsa, to sai mu zuba albasa.
Eh. Masha Allah. Wato ɗan soyuwa nan da ke shi yake fitar da wato ainihin ƙanshinsa kenan.
Shi yake fitar da ƙanshinsa, eh ƙwarai. Ƙwarai ƙwarai to. Ga albasan mu.
Sai albasa?
Za mu sa ta ɗan ji tunda albasa akwai ƙanshi.
Eh. Ni dama ai kusan koyaushe ina faɗa albasa ba ta yawa a girki.
Ba ta yawa kam, har kin sa zan juye.
Gaskiya.
Ba ta yawa. Yauwa. To ni In ina girki, in na sa albasa ina saka thyme saboda za ki ji ƙanshin na daban ne.
Eh. In miƙo miki thyme ɗin kenan ko in?
Yawwa. Za mu sa thyme kaɗan. Yawwa.
Kuma daman shi a cikin kayan ƙamshi ma daman yana da ƙarfi dama shi ma.
Yana da ƙarfi. Yawwa, to kin ga in kika sa shi da a nan da za ki ga ya yi wannan.
Eh.
To in ta ɗan rusuna albasan mu, sai mu saka attaruhu.
Attarugu? To bari na matso miki da shi kusa. Na lura ma dai gaskiya kamar shinkafar nan ba ta da wani wahala ko wani ɗaukan lokaci.
Gaskiya ba wani ɗaukar lokaci, nan da nan uwar gida za ta yi ta gama.
Eh.
Sai mu sa in ya eh saboda kar ya zo ya yi yawa.
Shi attaruhun kaɗan kenan ake buƙata. Yayi yawa.
Bakin gwargwadon abin da mutum yake buƙata.
Eh.
To daga nan sai mu saka veggies ɗinmu.
Bismillah.
Yawwa. Wannan ya ɗan fi ƙarfi, so shi za mu ɗan fara sawa, in ya ɗan fara yi tukuna sai mu saka sauran.
Sai a zo a saka sauran kenan. Bayan su kin ga mun saka peas a ciki, ga karas, ga kuma koren wake da za a saka.
Eh.
Koren tattasai. Za ka iya saka kamar irin su koren wake, su sweet corn haka a ciki in kana so.
Duk za ka sa duk abin da kake so za ka sa. Ai kamar fried rice ce.
Eh. Eh.
Yawwa.
Abin da kake so ka sa, wanda ba ka so ka bar shi.
Eh, sai ka bar shi. Ya ɗan ƙara yi kaɗan sai mu sa sauran veggies ɗin namu.
Kuma ni gaskiya a hakan ma gaskiya masu kallon mu zan iya cewa fa wannan ita shinkafa zan ce ta haɗu da kyau kuma ta ba da ma'ana. To ai kin ga abubuwan da aka sa a ciki. Ga karas za a saka, kin ga ɓangaren lafiya dama an ce yana ƙara ƙarfin gani.
Eh. Sosai sosai, ga hanta ma.
Ga hanta dama ita na ƙara jini. To kin ga ai kusan komai da kake buƙata an haɗa su a ciki.
Sosai. An haɗa. Ko masu yanayin cututtuka haka da za ki ga ana cewa kar ka ci wannan, kar ka ci wannan, to kin ga dai za ka ci salad da yawa, sai ka sa shinkafar ka bakin misali ka sa salad sosai.
Eh.
Kin ga masu irin diabetes da ake kar su ci duk za su ci.
Eh. Za ka abun nan. Eh. Za su ci hankali kwance ba wata damuwa.
Yawwa. Ba tunda akwai kayan ƙara lafiya a ciki.
Haka ne.
To sai mu saka carrot ɗinmu
Da shi da koren tattasai.
da koren tattasai.
Yanayin kamar da wasu za a ɗan ba su ne sai sun dahu sosai ko?
Sun ɗan yi kaɗan, a'a, su dai ɗan yi tunda za mu ƙara shinkafa.
Eh. Eh.
Kin ga shinkafar mu mun dafa ta wurin 95% ko?
Eh, ba wai irin a dafa ta gaba ɗaya ɗin nan ba.
Yauwa, mun dafa ta 95% yanda da mun saka ta muka sa kayan mu bai fi ta ɗan rage wuta za mu yi ta ɗan ƙara dahuwa kaɗan.
Masha Allah.
Yauwa, to yanzu za ki ba mu shinkafa sai mu zuba, sannan kayan ƙanshi. Bismillah.
Ga wannan ko ki riƙe wurin juyawa ba.
Okay. Riƙe tukunya ko? Ko za ki ɗan rage mana wuta?
Me zan baki?
Wuta za ki rage mana. Za mu jujjuya ne komi ya haɗe. Yauwa, to kin ga komi ya haɗe ko? To sai mu saka su seasonings ɗinmu, sinadaran ɗanɗano Da kuma kayan ƙanshi.
Eh. Da sauran kayan ƙamshin kenan.
Yawwa.
Kowane kayan ƙamshi mutum da yake so zai iya saka, ko kuma akwai waɗanda aka keɓance suna?
Mutum zai iya sawa bakin abin da ya san yana so kuma ya san Yawwa, a girki.
yana mishi daɗi a girki.
Yawwa. Daga nan sai mu ɗauko hantar mu, ita ma sai mu juye.
Ita yanayin wannan shinkafa kenan ba a sa mata kaman ruwa don ta ƙarasa dahuwa ko kuma
Za mu sa mata sai mun haɗe komai. Yawwa, sai mu ɗan sa kaɗan haka ya ƙarasa nunar da ita, tunda kamar yadda na gaya miki mun dafa ta 95%, bata kai 100 ba ko.
Eh, so kawai dai ɗan kamar ƙarashe ne, kamar ta turara ma dai kenan.
Ta turara. Yawwa, kayan jikinta da muka sa mata komi ya ƙarasa haɗewa. Yanzu kin fara jin ƙanshi?
Kin san ina kallon yadda kike juya ta ne, sai nake yanzu kamar bayan ita hanta da aka saka, zaka iya ƙara kamar nau'in wani nama in kana so.
In kana buƙata, ƙwarai.
Amma dai hanta dai ita ce daman dole a ciki.
Hanta dai ita ce major a cikin girkin. Yawwa. Mu ƙara ruwanmu, sai mu ƙara ɗan jujjuya ta. Amma kamar sai mun ɗan ƙara ruwan kaɗan.
Sauƙin ta ma dai daman kin ga ruwan ɗumi ne da mu. Girkin mu ba zai koma baya ba.
Ba zai koma baya ba. Dama a irin haka ruwan ɗumi ake ƙarawa. Sai mu kawo murfi mu rufe, mu bar shi ya ƙarasa dahuwa.
Tana ɗaukan wani tsawon lokaci yanayin turaruwarta?
A'a, ba ta ɗauka.
Kamar minti nawa?
To mu ce ko 10 haka. Tunda mun rage wuta, kin ga a hankali za ta ɗan Yawwa, tana ƙarasawa kuma abubuwan da muka sa suna shiga jikinsu.
Zai zama cewa tana ƙarasa dahuwa. Eh, masha Allah. Yanzu daga haka mun gama ita grated liver rice ɗinmu.
Mun gama shinkafa. Ƙwarai.
To masha Allah. Bayan mun gama ita grated liver rice, kuma dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Malaman Munira, ga dai na ga siyar lettuce, ga sauran su cucumber, kuma na ga hadda nama. Shi wannan salad ɗin kenan ba wai kawai kayan ganye za a sa mishi ba.
Yawwa, za a sa tsokar kaza.
Masha Allah. Yanzu da me za a fara?
Yanzu za mu haɗa tsokar kaza, za mu gasa.
To in baki ita kenan in kunna miki.
Gas da ɗan man gyaɗa da za mu sa a ciki. Dama ita kazan mu mun riga mun haɗa, mun yi marinating ɗinta. Mun sa mata sinadaran ɗanɗano da kayan ƙanshi, spices ɗin da muke so. Yawwa, to yanzu uwar gida za ta iya ta gasa a oven ko kuma ta yi a pan.
Amfani da pan kenan.
Duk wanda ta yi. In ta kunna pan ɗinta ta ɗan ɗau zafi, sai a zuba man gyaɗa. Yawwa, ba mai wani yawa ba. Tunda a jikin kazan mu akwai mai.
Mai shi ma gurin da aka haɗa shi gurin marinating kenan.
Eh, wurin marinating, so kaɗan muke buƙata. Jikin kazan mu akwai kayan ƙanshi, kin ga to ba a ƙara.
Ba a buƙatar a abin nan Kayan ƙamshi da ɗanɗano duk an riga an saka.
Duk an riga an saka. To yanzu
Yanayin marinade ɗin shi ana barin shi yana ɗaukan wani lokaci ne mai tsawo?
Ya fi daɗin shiga, amma mutum idan kamar kana aikin sauri zaka iya da ka shafa ka yi. Amma in ba sauri kake ba, mutum zai iya barin shi overnight ko dai a fridge Yawwa, ko dai wasu awanni.
kwana kenan ko ya wasu awanni haka.
Yanzu za mu zuba.
Masha Allah. Za ka iya amfani da wani nau'in naman bayan na kaza ko kuma dai kaza?
Za mu iya amfani da beef, naman shanu haka.
Shanu ko na rago.
Eh, amma na ragon sai ya zama tsoka.
Tunda kin ga naman rago ya fi ya ƙashi ya fi yawa.
Zalla. Eh.
Ga man nan ya ma ɗan zuba.
Yanzu Malama Munira, na ga kamar kazan mu ta kai matsayin gasuwa yadda ya kamata ko?
Eh, Ta yi kam, sai mu kwashe.
Masha Allah. To bismillah. A kashe wutar kenan.
Eh, a kashe wutar. Yawwa. Kazan mu ta yi, gata.
Masha Allah. Yanzu sai a zo a fara haɗa salad kenan.
Yanzu sai mu haɗa salad.
Yanzu me da muke buƙata?
Ina buƙatar ɗan mai.
Da zubo miki shi?
Eh, to zuba mun.
Da yawa ake buƙata ko?
Daidai yanda buƙata, amma ba sai mun daidai dai.
To ni dai in ya isa sai ki ce na tsaya haka.
Ok. To in aka ƙara wani a barshi haka.
To.
Yawwa.
Sai me kuma?
Sai ɗan spoon mu sa ɗan, akwai black pepper?
Ba black pepper a nan. Ga dai sinadarin ɗanɗano.
To, to ya wadatar ma. Za mu sa ɗan kaɗan.
Eh,
To ga wannan ɗinmu kantu.
eh, riɗi kenan.
Riɗi, yawwa.
Shi ma za a sa a ciki.
Za mu zuba a ciki.
Mutum zai iya amfani da ɗanyen riɗi da kuma gasasshen wanda ya samu?
Sai dai gasasshe, banda ɗanye.
Eh. Kuma ko da irin mai gishiri ne ko mai sukari duk za ka iya.
Mai sukari duk zai yi.
Masha Allah.
Sai mu zuba parsley ɗinmu da muka yanka ƙanana.
Eh. In ba ka da ɗanyen parsley za ka iya amfani da busasshen flax ɗinsa kenan.
Ni da flakes, eh, ƙwarai za ka iya.
Masha Allah.
To ga dressing ɗinmu ya haɗu.
Eh.
Yawwa.
Za a ajiye shi a gefe.
Za mu ajiye a gefe. To yanzu za mu yi amfani da salad ɗinmu. Yawwa. To bari mu matso da wa'innan kusa tunda duk da su za mu yi amfani.
Eh. Shi karas wannan kenan ba matsayin yayyanka shi za a yi ba, gurzajjen karas za a amfani da shi.
Eh, gurza shi za a yi. Eh, za a gugurje shi da grater.
Grater.
Eh.
Eh.
Mutum zai sa daidai bakin abin da yake buƙata.
Eh.
Nan ga parsley ɗinmu shi ma. Sai mu kawo beetroot ɗinmu.
Wato beetroot salad ya fara haɗuwa tun yanzu, tun daga shi an saka beetroot.
An saka shi kan. Yawwa. To za mu saka wa'innan.
Shi tumatur sliced one kenan.
Eh, tunda za mu ɗan yi decorating ya ɗan ɗau ido.
Eh.
Kin san abinci in ya ɗau hankali wani wata rana ba daɗin abinci ba ne mutane ke dubawa, yanda aka saka shi.
Bane, eh, yanda aka saka shi ne.
Gashi mun haɗa.
Cucumber dai ga kin ga me sliced one da kuma aka yi dicing.
Wanda ba matsala ai duk za su yi.
Wato kin san da nake kalla nake so na tambaye ki zaka iya sa kabeji, amma to gaskiya yanda na ga haɗin wannan ma salad ɗin nan baya buƙatar ka ce bari ka wai sa kabeji ko wani abu.
Gaskiya cabbage bari muyi using, ko wani spoon ɗin za ki bani ko da wannan ma zai yi.
Eh, zai yi. Sai kuma a ɗauko ita kazan da aka roasting ɗinta.
Yawwa, muka gasa. Yawwa. Bismillah. To ga salad ɗinmu ya haɗu.
Masha Allah.
Mu ɗauke. Ga salad ɗinmu ya haɗu.
Masha Allah. Za ki ga wasu kamar idan suka yi salad suna so su ɗan ce bari su ɗan saka 'yar albasa. In kana so wannan ma za ka iya saka mai ko kuma za ka abin nan.
Za ka saka, mantawa ma na yi ban kula da ita ba.
Eh.
Za ma ka saka, akwai albasa za mu sa.
In kuma ba ka so za ka iya yi kenan babu ita.
Babu, eh, akwai wa'inda ba sa son albasa.
Musamman dama a ɗanyarta sai su ce ba sa son su ringa cin ta haka.
Yawwa. Eh. In kuma za ka yi caramelizing ɗinta ne ka sa, shi ma za ka iya.
Eh.
Amma a nan ma za ka saka. Yawwa.
Shi dressing ɗin nan da aka yi sai an zo in za a ci ne ake saka ko kuma a'a mutum zai iya cewa bari ya zo ya ɗan saka shi haka?
Eh, in za a ci. In yana so duk zai yi.
Eh.
To Malama Munira, ina ganin mu ma koya ne dai ɗan kaɗan ɗin ki ɗan saka mana shi.
Mu yaryaɗa ko?
Saboda na ga yanzu na hango yadda abin nan ɗin zai fito ne in aka saka.
To shi kenan.
Musamman shi wannan riɗi ɗin.
Riɗi kantu sai mu yaryaɗa. Za mu gama garnishing ɗin shi. Yawwa. Yawwa.
Kin ga yadda kaloli suka ƙara fitowa.
Lallai kam. Gashi nan.
Masha Allah. Yanzu daga haka sai dai mu haɗu da beetroot salad a teburin ɗanɗano kenan.
Lallai kam.
To masha Allah.
Yawwa.
Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, da kuma abubuwan da muka yi muku yau, muka yi muku grated liver rice da kuma beetroot salad. Ga su dai sun zo sun haɗu sun iso teburin ɗanɗane. An zo gurin kenan. Kuma dai Malama Munira, ni dai a ida gaskiya kin ga bayan na tabbatar cewa abincin nan zai daɗi, ita kanta kalar shinkafar ta yi min kyau, sannan kuma ga shi kansa kalan salad ɗin, abubuwan da aka saka, kin ga kalolin sun fito yanda kin ga muka faɗa ɗin, irin a haka ma zaka cewa kana so ka ci.
Sun ba da ma'ana. Sosai.
A ida ma yanda kalolin suka fito. Kafin na kira mai ɗanɗane, kin ga na ga ita wannan shinkafar ta ɗan yi yellow haka, kuma mun saka curry. Yanzu misali kamar idan ka zo gurin yi baka da curry ɗin, zaka iya sa turmeric ko kuma zaka iya kawai kyalewa?
Za ka iya sawa. Ta ɗan dai yi kala.
Eh. Haka ne tabbas.
Yawwa. In ma ba ka son kala, kawai ka fi son ka ganta da haskenta, sai ka sa hanta, hantan aikin ga baƙa ce.
Eh. Eh, kin ga za ta abin nan wani color ɗin daban.
To za ta ƙara ba da wani colour. Eh, yawwa.
Masha Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗanon mu Malama Hawwa'u Muhammad Sharif, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana wannan abincin namu mai daɗi.
Ai Allah Allah nake in ji kin ce min in zo in ɗanɗana, saboda wannan abincin gaskiya sai a ido ma kafin ma in an ɗanɗana.
Yadda kike hango shi.
Yadda nake hango shi kuma da irin ƙanshin shi da yake bugan hanci na, na san masu kallo ma.
Masha Allah, gaskiya.
To bari in ɗanɗana.
To Mimi, bismillah. Kuma kin san yau Malama Munira kyansu da salad ɗin nan yayi ne dan kar masu kallo da Mimi su ce na mata ruwa. Ba wai hana ta salad ɗin nan yayi ba, amma ba na so na taɓa shi ne bayan an haɗa shi
Ba kya so a taɓa.
Kar ki damu, zan zo gurin.
sai masu kallo sun gani. In aka zo bayan fage ki ga in muka cakuɗa shi lokacin ki ga a abin nan ɗin shi.
Sai ta ci.
Wato Fatima, ba nan da akwai abu a bayana ba.
Kai ki damu.
Ba zan iya cewa a samun waigi. Gaskiya kin yi ƙoƙari.
Na gode.
Allah ya ƙara zaƙin hannu da basira.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Masha Allah.
Masu kallo, wannan girki ya yi daɗi sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Zan iya tafiya da shi?
Mimi tafi da shi. Ai kin riga kin mana abin da muke buƙata.
Amma ina jiran salad ɗin nan fa.
Ba damuwa, za mu biyo ki da shi. To mun gode sosai. To masu kallon mu, kun ga dai yadda ta kaya da mai ɗanɗanon mu Malama Mimi, ko in ce Malama Hawwa'u Muhammad Sharif, kuma dai dama yadda ni ma dai na faɗa muku cewa na san abincin zai daɗi. Dan na san Mimi ke san da bai daɗi ba ko za ta faɗa, za ta ce bai daɗi ba. To amma dai tabbas kin ga daga ida dama an ce juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta.
Daga Laraba.
Malama Munira, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma idan ita babbar bakwar ta mu ta wannan lokaci Malama Munira Umar, wato Emras Kitchen, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Garibe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.